Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Askan Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ke amsa tambayoyin da kuke turowa sawa'un ta kafafen sada zumunta na zamani ko kuma ta rubutaccen sako ko wanda kuke kiran waya ku yi su baka da baka. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babban malamin mu Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda insha Allah shi zai amsa tambayoyinku da kuka turo a wannan rana. Dakta, muna maka lalai marhabin a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, yan uwa masu kallo sun turo tambayoyi da dama a rubuce. Ina ga saboda yanayin lokaci kai tsaye za mu shiga ga tambayoyin da suka turo, kana daga bisani sai mu buɗe layi domin masu kallo har yanzu su samu damar yin tambayar su. Mai tambayar farko da za mu fara da ita ta fito daga wata baiwar Allah da take cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, ina da juna, sai na ji aka yi sikanin aka ce mun kwanciyar yaron ba daidai ba, sai dai in dinga kwanciya a hannun hagu har zuwa tsawon wata ɗaya. Ana sa ran yaron zai iya juyawa. Shin malam, ba laifi na kwanta a gefen na hagu? Na gode.
To, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta, muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu ba da amsa a kansa. Game da wannan tambaya ta ‘yar uwa, la shakka na ɗaya ta san muhimmancin damaitawa, da wannan na ɗaya jikin abin da ya kamata musulmi su kula da shi.
Na'am.
Duk al'amarin musulunci damaita, wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, da ke cewa annabin Allah damaitawa yana birge shi a dukkan al'amuransa.
Na'am. Na'am.
Hatta wajen tsefe kansa, wajen saka kaya, wajen kominsa dai yakan gabatar da dama, wanda ya zo a sunan na Abi Dawud hadisin Hafsa cewa yakan tanada damansa don duk wani abu na girmamawa, duk abin da yake na datti ko na ƙazanta shine yake amfani da hagu, wanda ya tabbata sifan kwanciyar manzon Allah, hadisai sun tabbata Bukhari da Muslim, yakan fara kwanciya ta dama. To yar uwa, tun da wannan ba a ce mutum ya kwanta da dama har ya kwana kar ya juya ba, babu laifi, wannan lalura ce. Duk abin da yake lalura kuma shari'ar musulunci ta yadda, saboda lalura tuqaddaru bi qadariha.
Na'am. Na'am.
Tunda su sun tabbatar sun gani cewa ga yanayin da ake ciki wadda za a iya samun damuwa watakila wajen haihuwa, yasa suka ce wannan kwanciyar zai iya kai ki ga wani yanayin da watakila a samu matsala lokacin haihuwa. To babu laifi a nan ki fara gabatar da daman ki kwanta sai ki juya.
Na'am.
In kin yi addu'ar ki lokacin da za ki kwanta sai ki kwanta, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Bara.
Na'am.
Da ya zo hadisin Abi Huraira cewa annabin Allah yakan saka hannunsa na dama a ƙarƙashin wato kumatunsa ya kwanta.
Na'am.
To in kin kwanta daga nan kin ga kin fara da dama sai ki juya.
Na'am.
Daga nan kuma ki ci gaba da baccinki da kwanciyanki ta ɓangaren hagu. Wannan kin ga kin jama'a bainal husnayaini, kin yi kin fara da abin da ake buƙata.
Na'am.
Sa'an nan kuma saboda lalura ya sa kin kwanta ta ɓangaren abin da ya shafi wato ɓangaren hagunki. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Bayan ta akwai wata tambayar har yanzu dai da ta yi alaƙa la Allah da zamantakewa. Wannan ke cewa: Assalamu alaikum, malam, ina muku fatan alkhairi. Malam, mata ta ce ta kasance tana yin abubuwa marasa kyau, kamar rashin yin sallah cikin lokaci, tsafta, fita ba da izini na ba, dafa abinci fiye da buƙata har ya lalace, Ko na buƙace ta a shimfiɗa sai ta ɓata min rai. Wallahi malam, har babanta ya yi mata magana, ta ƙi barin fita. Na zauna, wato na zauna da ita ya fi so 10, amma sai gardama take mun, ko kuma ta nuna ta ɗauki abin da na faɗa mata, amma kuma alhali ba ta ɗauka ba. Shine nake son malam ya bani shawara, don yana cewa malam da gaskiya ya niyyar ya rabu da ita.
To, alhamdulillah, shi al'amari na zamantakewa la shakka ba irin jarabawan da Allah baya wa mutum bayan ya ɗauki matakan da shari'a ta shimfiɗa kafin kaiwa ga abin da ake so na aure ɗin, wato na binciken da shari'a ta tabbatar. Shi kansa an bincike shi, shi ma ya yi bincike a ɓangarensa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira.
Na'am.
A mafi yawa akan auri mace don waɗansu sifofi guda huɗu.
Na'am.
Wani yakan yi aure ya kalli kyawun mace ya aure ta, wannan shine abin da shi kawai hadafinsa a aure. Wani kuma saboda dukiyarta, wani kuma saboda dangantakanta, gidan da ta fito, wani kuma saboda addininta.
Na'am.
Annabin Allah ya ce ku yi ƙoƙari ku rabauta da wadda take ma'abuciyar addini.
Na'am.
To la shakka al'amarin zamantakewa akan samu irin waɗannan jarrabawa, a samu wata wadda la shakka yana cikin sirrin mace na cin nasarar zamantakewa ta zama tana da tsafta,
Na'am.
ta iya abinci, kuma ba ta almubazzaranci, tana riƙe sirri na gidanta.
Na'am. Na'am.
Babban abu shine da'a wa mijinta, wanda hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisi Abdullah bin Abbas na annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman abin da mutum yake taskancewa a ce ya ajiye shi abu mai kima mai falala shine mace ta gari.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Sai ce ita ce wanda in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Kaga ashe tsafta yana daga cikin abin da wato ake bayani, ka kalli mace ka ga abin da ita ma ta fahimci abin da kake so shi za ta yi maka.
Na'am.
Ado irin wanda kake so shi za ta yi, yanayin da kake so shi za ta yi maka shi. Idza nazarta ilaiha sarratka.
Na'am.
Idan ka umarce ta, ta yi maka biyayya,
Na'am.
wanda ba ta saba wa umarninka. Saboda a duniya bayan hakkin Allah, hakkin addini, ba wanda yake da girman hakki akan mace irin mijinta.
Na'am.
Idan baka nan ta kiyaye sirri, ba za ta fita ba, ba za ta yi wani abin da ta san cewa baka son shi ba a bayanka.
Na'am.
To wannan ita ce mace ta gari, wanda ya tabbata a Musnad na Imam Ahmad, hadis Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yadda, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace wanda ta yi imani da Allah da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi sallolinta guda biyar, ta kiyaye su akan lokaci, ta yi azumi, tana da dukiya ta yi zakka, ta yi aikin hajji da izinin dai mijinta,
Na'am. Na'am. Na'am.
ta yi kuma ɗa'a wa mijinta, ta yi biyayya wa mijinta, in Allah ya ɗauki ranta zai ba ta zaɓin kofofin aljanna wanda ta zaɓa ta shiga.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka la shakka a matsayinsa namiji yana cikin hakkinsa dama Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta.
Na'am.
Wanda a can Allah ta'ala da ya faɗi cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mata su ne shugabanni
Maza. Na'am.
akan, wato maza su ne shugabanni akan mata.
Na'am.
Ko bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Na'am.
Wato saboda abin da Allah ya fifita sashin su akan sashi, da kuma abin da aka ɗora wa miji na kula da ciyarwa da tufatarwa da duk wani gatan mace, Allah ya ɗora wa namiji.
Na'am.
Wallati Wasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi.
Wasalihatu qanita.
Mace ta gari mai ibada, mai kaskantar da kanta wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai yawan ibada.
Na'am.
Alhafizatu lil ghaibi, wacce take kiyaye abin da yake ɓoye wanda ba wanda ya san shi, zamantakewanta da mijinta, wannan yana cikin gaibu.
Na'am. Na'am.
Wanda shi yasa Allah ya sifanta mace ta zama sutura ga mijinta, miji ya zama sutura ga matarsa.
Na'am.
Ta kiyaye duk abin da yake gaibu da za ta iya yi ba wanda ya sani, ba wanda ta ha'inci mijinta, wanda yana ciki ta fita bai sani ba.
Ba tare da izini. Na'am.
Wannan ha'inatun lil ghaibi, ta ha'inci mijinta.
Na'am.
Ta gayyaci wani gidan, ta yi waya da wani, ta yi chatting da wani, ta yi wata alaƙa da wani, wanda wannan abu ne watakila da mijinta bai sani ba.
Na'am.
Wannan ta ha'inci me? Ta ha'inci mijinta.
Na'am.
Alhafizatu lil ghaibi bima hafiza Allah, da abinda ya umarni a kiyaye.
Na'am.
Ko wallati takhafuna nushuzahunna. To wannan shine daurin miji. Wacce kuke jin tsoron taurin kanta da tsararta da rashin jinta, shine nushuzi, wato ta kangare wa mijinta.
Na'am. Na'am.
Sai ce to farko matakin da za ku bi shine fa'izuhunna, kai mata wa'azi.
Na'am.
Wanda ya nuna cewa yakan yi mata wa'azi, ya gargaɗe ta. Idan wannan bai yi amfani ba, wahjuruhunna fil madaji, ya kaurace mata a wajen kwanciya, wanda ba ita take da hakkin kauracewa ba.
Na'am. Na'am.
Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisi Abi Hurairah cewa duk macen da mijinta ya neme ta ta ƙi amsa masa bukatar sa, za ta kwana a cikin la'ana na mala'ikun Allah, kuma Allah yana fushi da ita har sai lokacin da mijinta ya yadda da ita.
Na'am. Na'am.
Wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud cewa mace duk abin da take yi, ko me take yi, idan mijinta ya neme ta to ta amsa masa bukatarsa.
Na'am. Na'am.
Kar ta tsaya wani ba da uzuri ko wani abin da yake wato na saba masa ko nuna masa wani gadara da jijji da kai.
Na'am.
Wannan ta amsa masa.
Na'am.
Wahjuruhunna fil madaji, idan wannan duk bai yi amfani ba, to wadribuhunna, ku dake su dukan da babu cutarwa a ciki. To idan waɗannan matakai ba su yi amfani ba, sai a je matakin da Allah yake ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan abin ya citira a tsakanin miji da matarsa ba su samu daidaito ba, ko ita ne ake cutanta ko ita take cutar da mijin, ya yi ƙoƙari wajen faɗakar da shi ko faɗakar da ita, ita ma ta yi ƙoƙari ta fahimtar da shi abin da yake ba daidai ba ne, bai yi amfani ba, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
Na'am. Na'am.
A nan sai abin a cikin gida dama shine hafizatul lil ghaibi.
Maybe. Na'am.
Shi yasa in an yi saki ma aka ce ta zauna a gidan. To idan abin wato ya fashe, yanzu warin zai fito waje.
Na'am. Ƙwarai, tabbas.
To shine aka ce sai a gayyato. Suwa za a gayyata? Wadda suka san mutuncin auren, ɓangaren sashi ko iyayensa ko wani dai wadda suka jibinci al'amarin aurensa, da kuma ɓangaren ta waliyinta da waɗanda suke da faɗa a ji akan al'amarinta, sai a zo a tattauna.
Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Na'am. Na'am.
Wannan shine matakin da su a nan kuma su yi adalci, su tattauna tattauna da ba a cutar da wani ɓangare ba.
Kada wani ya goyi bayan nashi ko da ya fahimci nashi ne bai da gaskiya.
Yawwa, shi yasa Allah ya ce in arada islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Yuwaffiqillahu bayna. Na'am.
Inda gaske sulhuntawa suke yi, suke nufi cewa gyara suke so, suna son a samu mafita, a samu maslaha, to wannan bai wato Allah zai datar da su wajen samar da mafita a cikin wannan.
Na'am. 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 Allahu akbar. Na'am.
So daga baiwar Allah ta ji tsoron Allah, ta san cewa tsirarta yana ƙarƙashin mijinta. Wanda ya tabbata har yanzu a Musnad na Imam Ahmad, Hadisin Mihsan ko Hussein kai.
Na'am.
Yake cewa wata gwaggonsa ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata bukatatta. Da ta kammala, sai annabin Allah ya ce mata, kina da miji? Sai ta ce eh. Ce ya kike tare da shi? Ta ce duk wani abun da ya buƙata na kan yi masa.
Na'am.
Duk wani abu, sai dai inda ƙarfina ya ƙare.
Sarki.
Sai annabin Allah ce, to ina maki gargaɗi, ki san shi ne sanadiyan shiga aljannanki, shi ne kuma sanadiyan shiga wutarki.
Subhanallah.
Saboda ka baiwar Allah, in dai abin da ya faɗa da gaskiya ne, ki ji tsoron Allah. Kai kuma waɗannan matakai da muka faɗa ka bi su, ta inda kafin ka yi saki an tabbatar cewa kai ne kake da gaskiya a cikin abin da wato ya gudana. Ita kuma har yanzu mata su ji tsoron Allah a yanayin da ake rayuwa yau.
Na'am.
Wadda ta samu miji ta ji tsoron Allah, ta yi haƙuri ta riƙe shi.
Gaskiya ne.
Saboda yadda al'amura suke yau.
Na'am.
Saboda haka menene amfani? Babban fa abin da yake buƙata ki tsare shi ne, shine hadafin aure da annabin Allah ya kira matasa. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, Abdullah ibn Mas'ud ya ce musu me? Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu, wanda zai yake da iko, yake da dama, yana da sha'awa, yana da halin riƙe mace, to yayi aure.
Na'am. Na'am.
Saboda aure a ghaddu lil basar, shi ke kange, yake taimako wajen rintsa idanun mutum wajen kallace-kallacen da ba su dace ba.
Na'am.
Yau ki san cewa wallahi mijin da kike rainawa dubbai suna nan suna jiran wata daman da za su samu ya aure su.
Ta zo ƙwarai. Gaskiya ne.
So ki ji tsoron Allah,
Na'am.
ki kiyaye dokokin Allah wajen zaman aure, ibada ce.
Na'am.
Shi kuma miji ya ji tsoron Allah, shi ma ya yi mata abin da shari'a na hakki ta a kansa.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice waɗannan matakai, insha Allah ta'ala idan aka bi su za a samu mafita.
Na'am. Allah ya saka da alheri malam, Allah ya sa muku a mizanin lada. Yawa masu kallo, lokaci da za mu buɗe muku waya domin shigowa ku yi tambayoyinku. Lambar mu da take gaban akwatin talabijin a rubuce ita ce za ku kira, mai 0902888888835. Ga wanda za su kira daga ƙasashen makwata kuma sai su kara 00234, sai mun ji daga gare ku. Har yanzu muna ƙara sanarwa ga duk wanda ya nasara ya samu shigowa cikin shirin na fatawa, to ya yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, musamman a lokacin da yake yin tambaya. Idan ya gama tambaya sai ya saurari amsa. Haka na makallahu, kafin kira na farko ya kai ga shigowa, bari mu sake komawa kan layi domin rage wasu daga cikin tambayoyin da aka turo su a rubuce. Wannan mai tambaya tana cewa, assalamu alaikum warahmatullah, ina wa malam fatan alkhairi. Malam, idan mijin mace ya rasu dole ne sai ta yi wani wanka kuma sai ta yi niyya? Ban sani ba ko so take ta ce ya ake yin takaba a musulunci, wala Allah.
Tayyib. Ato amsa akan wannan, babu wani abin da ya zo a shari'a cewa idan aka yi wa mace rasuwa lokacin da za ta yi takaba akwai wani niyya na musamman.
Na'am.
Rasuwan nan shine shiganta takaba.
Na'am.
Mijinta ya rasu, ta kiyaye abubuwan da shari'a ta ce ta kiyaye. Shine abin da ya shafi saka turare, yin ado da fita da ba na lalura ba.
Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne abubuwa, amma wani wanka na musamman ko wani ibada, wani karance-karance ko waɗansu zikirai ko a wani yanayi na kaya da za a saka, wannan babu abin da shari'a ta ce gashi shi za a yi.
Na'am. Na'am.
Illa iyaka abubuwan da muka faɗa, zaman tsawon waɗannan kwanaki, wata 4 da kwana 10.
Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne yadda za ta fara takaba.
Na'am.
Sa'an nan ba za ta yi ado ba, ba za ta bar gidan da mijinta ya rasu ya batta ba, ko gidan haya ne, a wannan gidan za ta zauna.
Na'am.
Da hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud.
Na'am, to ina ganin malam za mu zo ga wannan mas'ala da kuma nusus ɗinta. Bari akwai bayar Allah ta daɗe akan waya, in muka amsa ta sai mu dawo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Umar, ina Na gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Da fatan kun wuni lafiya.
Lafiya kalau. Malam Suleiman ne?
Na me shi ne.
To bismillah Malam Suleiman, mu je tambaya.
Yawa, Malam Umar, tambaya ta ta farko shine masallaci ne aka mutum ya sallar mangariba.
Na'am.
So bayan da ya sallar mangariba aka sai je wani anguwa. To sai samu wannan anguwan nan, wannan masallacin da an haɗa sallar, ana yin sallar mangariba da isha'i ne saboda akwai hadari ko ana ɗan ruwa haka. To amma shi ya sallar mangariba a wani masallaci, shin ya halatta ya bi su ya isha'i a wannan masallacin nan?
To insha Allah za ka ji amsar da malam zai ba da.
Sai tambaya ta ta biyu kuma, na yi mara Allah in ba mu shawara ne.
Na'am.
Saurayi da budurwa ne suna soyayya, auren sauran sati 2 a ɗaura auren.
Na'am.
To, iyayen yarinyar suka kira shi wanda zai aure yarinyar, suke faɗa mai cewa su tana da damuwa haka na kaman jinin haka suke damunta haka. Wani lokaci idan aka ɓata mata rai za ta iya fushi kamar na kwana 2 ba ta kula mutane. Dan tun da suke soyayya ba a faɗa mai ba, sai da auren ya rage sauran sati 2 aka kira shi aka sanar da shi.
Na'am.
To shi yanzu aka faɗa mai kuma shi gaskiya jikin shi ya yi sanyi, shi yana cewa zai fasa auren saboda tun farko ba a faɗa mai ba sai da auren ya rage sauran sati 2. Sannan in aka ɓata mata ta dinga fushi haka, ta yi kwana 2 ba ta kula mutane haka. Ya ce to yanzu za a yi aure ne tsakanin ta da miji, wani lokaci ai zan iya ɓata mata rai haka, in ta shiga wani yanayin ni kuma ya zan yi? To shi ne yake neman shawara, malam ya ba shi shawara ya za a yi. Da ya ce zai haƙura da auren, na ce a bai kamata ya yi haka ba, bai bari zan tambayi mai malamai sai a ba shi shawara.
To insha Allah za ka ji wata shawara malam zai ba da.
Shi ne tambayar na, Allah ya muku fatan alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode. Mun gode sosai. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Malam, matsalar mu ta farko da muka ɗauka ta kaba, kake cewa wannan gidan da take ciki ko da na haya ne ta yi a gidan saboda nassi na hadisi da ya tabbata.
Na'am. Na'am, hadisin da ya tabbata a sunan na Abi Dawud, hadisin Furai'a al-Khuduriyya.
Na'am. Na'am.
Furai'a yar uwan Abu Sa'id al-Khudri.
Na'am.
Lokacin da mijinta wato bayinsa suka kashe shi, don sun guje masa fita neman su da suka je can suka kashe shi.
Subhan.
Labari ya zo sun kashe shi. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa bai bar mata komai ba sai gida wanda ba mallakansa ba. Kuma yanayi dai ta koka masa yanayin yadda gidan yake, sai annabin Allah ya ce to ta koma gujin ‘yan uwanta, tana neman ta koma gidansu ko gidan ‘yan uwanta ta yi ta kaba a can. Bayan ta fita sai wahayi ya zo wa annabin Allah.
Na'am.
Sai annabin Allah ya kira ta ya ce a'a, ta koma askinuhunna min haythu sakantum kenan.
Mutum Allah sarki, na'am.
Wato ta koma gidan da mijinta ya rasu ya batta ta yi me, ta yi takaba a gidan.
Takaba.
Matukar babu wani abu na cutarwa na zahiri da za a ce zai cutar da ita a gidan, wanda wannan lalura ce, lalura kuma in ta shigo wani abu ne can daban, za a dubi me lalurar.
Na'am.
Saboda haka muka ce wannan yana cikin abin da za a yi la'akari da shi, ta zauna a gida.
Na'am.
Ba za ta fita ba sai idan akwai lalura, misali ba wanda zai kawo mata abubuwan da take buƙata, ko zuwa asibiti, ko kuma cefane na laluran abinci ba wadda zai nemo mata, ko kuma shi ɗin ne dai tana da wani sana'an da dole ya kama in ba ta fita ba ba yadda ta iya, ba wanda za ta wakilta.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya tabbata sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi da ke bayani akan wata wato abin nan yar uwan mahaifiyarsa wadda mijinta ya rasu, tana ta kaba waɗannan kwanakin, sai wani ya ganta ta fito gonarta, ta je ta sussuka dabino, ta je tana dawa ya ganta ya ce ah, ke kuma ya fito da ke kina ta kaba,
Na ja da kusa da akwatin talabijin da na ja. Assalamu alaikum.
Na'am.
bai kamata ki fito ba. Sai wannan magana sai aka je aka gaya wa annabin Allah ga abin da ya faru.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabin Allah ya ce ki fita, ki sussuka dabinonki, ki ci, ki ma yi sadaka da shi, saboda lalura ba wadda zai tsaya ya yi mata.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka batun da take cewa wani niyya, wani wanka, wani kaya, wani wane ne, ko wata mai zaman mata ta kaba, ko ta miƙe kafa, ko wani yanayin zama, ko yanayin kwanciya, ko yanayin tsayuwa, ko yanayin tafiya, duk wannan bai da wani asali.
Wani wanka. Takaba. Ƙafa da sauransu. Na'am.
Wannan al'ada ce wanda a da can an yi ta a jahiliya. Hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, mace za ta zauna shekara guda za ta ware kanta a cikin wani bukka, ba wanka, ba canja kaya, ba kiso, ba komai.
Ta Larabawa. Allah.
In ta fito inda ka san naman daji haka take.
Subhanallah.
To shine annabin Allah yake gaya masu, da fa shekara guda kuke zama, yanzu an sassauta wata abin nan wata 4 da kwana 10, aka hana ku ɗan turare da abubuwa in ba wankan janaba ne ya kama ta misali, ai abin nan kai al'ada, lokacin da za ta yi wanka wannan ɗan turaren da ake amfani da shi ɗan kaɗan da za ta goggoge inda jinin da abin nan warin ya tafi, wannan an yadda ta yi amfani da shi kawai.
4 da kwana 10. Al'ada. Na'am.
In ba haka ba wato ba ta wato mu'amala da abin da yake da ƙanshi, wannan ta nesace shi, da kuma ado wanda za a ga cewa wato dama adon mace takan yi ne don gayyato waɗanda suke buƙata, kamar yadda Subai'a, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, in kana Bukhari ya ruwaito shi mu'allaqan, lokacin da mijinta Sa'ad bin Khawla ya rasu a Makka, bayan kwana 40 ta haihu, saboda ciki take da shi.
Na'am. Na'am. Miji ne. Na'am. Na'am.
Da ta haihu shikenan sai ta yi ado. Abu Sanabil bin Ba'kak yana ɗaya cikin wanda dama yake son ta. Da ya ga ta yi ado kafin shi yana dako wata 4 da kwana 10, sai yake ƙalubalantanta, ke baiwar Allah, me na yin ado, gashi nan iddan ki bai ƙare ba. Ta ce a'a, ai ta haihu iddanta ya ƙare. Ya ce a'a, sai kin yi wata 4 da kwana 10. Sai ta tafi gurin manzon Allah ta tambaye shi, ya ce mata iddanki ya ƙare, za ki iya yin ado ga mai buƙata, masu nema za su iya shigowa.
Na'am.
So wannan dai shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. To bari mu amsa waya sai mu sake dawowa a kan tambayoyin da suka shigo da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Sai na jin yayi dogon jira waya tashi ta katse.
Na'am.
Mai tambaya da ya shigo ta waya, tambaye shi ta farko yake cewa mutum ne sallan magariba a wata anguwa, a irin wannan yanayi na damuna sai ya tashi ya je wani uzuri wata anguwa, sai ya tadda su kuma sun yi magariba, amma saboda yanayin hadari a yanayin ruwan sama za su hada da isha'i. Yana da dama shi ma ya bi su ya hada isha'i?
To a nan in dai wato akwai abin da ya kamata mu sani.
Na'am.
Asali sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am.
Asali abin da ya kamata mu fahimta, sallah akan muminai wato an ƙayyade ta ne da lokuta.
Na'am. To bari mu amsa waya malam, sai mu dawo mu yi fassara wannan aya da kuma ƙarin bayani.
Okay. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, akwai tambaya filin fatawar? In akwai, bismillah.
Dan Allah malam, tambaya nake yi akan jinin haihuwa.
Na'am.
To jinin ne bai tsaya ba har tsawon kwana 40.
Na'am.
Har wajen kwana 40 bai tsaya ba. To kuma na ji wasu suna cewa kwana 40 ne. To ni kuma na ruɗe gaba ɗaya.
Wannan ne farkon haihuwanki?
Eh, shi ne farko.
To
To cikin danginki ya suke yi, ko kin tambaya ya in sun haihu jininsu yake?
A'a, gaskiya ban taɓa tambayan dangina ba.
To,
za ki ji amsar da malam zai ba da insha Allah.
tayyib.
Ki kasance a jikin akwatin talabijin insha Allah. Ina godiya. Na'am. Malam, to ya yake, mun gode sosai.
Na gode.
Malam, mai tambaya kake cewa ita asalin sallah inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am. Kitaban mawquta, wato ita sallah lallai abu ne rubutacce, wajibi ne akan muminai, amma wadda aka ƙayyade shi da lokaci.
Na'am.
Hadisin da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, hadisin Abi Dharr, hadisin Malik bin Sa'sa'a na Isra'i da sauran dai Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da annabin Allah, aka wajabta masa sallah.
Na'am.
Wanda farkon hadisin da Imamu Malik ya kawo Muwatta ɗinsa, hadisin Abdullahi bin Abu Mas'ud, Uqbah ibn Amr.
Na'am. Na'am. Na'am.
Farkon hadisin da ya buɗe Muwatta da shi, a bayan annabin Allah ya sauko washe gari, mala'ika Jibril Allah ya sauko da shi, wanda yana nan a Bukhari da Muslim, hadisin Abu Mas'ud din.
Anna Jibril nazala fa salla fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, kaga da azahar ya sauko sai ya jagoranci manzon Allah ya yi sallan azahar, annabin Allah yana bin sa, ya yi la'asar, magariba, isha'i, asubahi.
Na'am. Su kuma mutane sun gane. Na'am.
Yau washe gari sai ya canza lokacin,
Na'am.
dab da fitan rana ya yi sallah asubahi, dab da shigowar la'asar ya yi azahar, dab da yani faɗuwar rana ya yi la'asar, magariba Kusan Muwatta ya kawo cewa lokacin da ya jiya shi ya sake yi.
Gab da isha na. Mm. Ok, na ita ba a canza mata ba.
Isha'i can tsakiyar dare ya yi, ba lokacin da shafaq ya ɓace ba.
Mm. Na'am. Mm.
To a nan sai ya ce masa bayan ya kammala masa sai ce da wannan aka umurce ni ko aka umurce ka.
Mm. Na'am.
Waɗannan su ne lokutan wanda ya tabbata sahih Muslim annabin Allah haka ya karantar da wani da ya masa tambaya bai bashi amsa a baki ba.
Baina adhan wa mm.
To idan ko lalura ta faɗo
Na'am.
cewa to wannan lalura ta ce a haɗa sallah, wanda asali lalurar ruwa da yana cikin laluran da za a iya haɗa sallah, amma asali wadda wannan ma yana cikin kuskuren masu kiran sallah.
Mm. Na'am.
Akwai hadisi Abdullahi bin Umar, akwai hadisi Abdullahi bin Abbas, duk a Bukhari da Muslim.
Mm. Na'am. Mm.
Hadisi Abdullahi bin Umar yake cewa idan ana ruwa mai kiran sallah in ya kira sallah ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ba zai ce hayya ala sala ba, sai ce ala sallu fir rihal, ku saurara ku yi sallah a gidajenku.
Mm. Na'am. Ba ma sai an fito ba.
Asali.
Na'am.
Amma za ka ga ana ruwan, za ka ga mutum ya kukuta saboda ya san za a haɗa magariba da isha'i, zai fito cikin ruwan, kuma mai kiran sallan ba zai faɗi wannan ba.
Na'am. Eh, ƙwarai. Na'am.
Wanda wannan yana ɗaya cikin abin da ya kamata mu fahimta, kiran sallah fa ibada ce.
Mm. Na'am.
Mun ɗauki kiran sallah kawai wanda ya iya sauti kawai mu tura shi ya kira sallah.
Okay. Eh, ƙwarai.
Akwai laduba, akwai abubuwan da ya kamata mai kiran sallah ya san su irin waɗannan.
Na'am. Na ilimi, na'am, gaskiya ne.
Wanda ya tabbata hadisi Abdullahi ibn Abbas da yake cewa wata rana Juma'a ne ma, sai ya ga an yi ruwa ga taɓo da in mutane sun fita caɓi za su takuru.
Mm. Mm. Mhm.
Da mai kiran sallah ya kira sallah sai ya ce masa da ya gama sai ka ce ala sallu fir rihal. Da suka je ka kuma sun masa inkari, sai ya nuna musu a lokacin annabin Allah an yi haka. Saboda ka hatta malamai irin malikiya suka ce ba a haɗa sallah sai idan ruwan ya fara a wannan sallah, misali sallar magariba, ba hadiri ba, hadiri zato ne ba yaƙini ba ne.
Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai. Na'am.
Ganin hadiri baya ba da dama a haɗa sallah har sai in ruwan ya sauko ana sallar magariba har aka idar da magariba ruwa bai ɗauke ba, to nan ake da daman a haɗa.
Mm. Na'am. Mm.
Wanda daga cikin lajinar da'ima sun yi bayani a nan ma wajen haɗa sallan, idan shi liman ya ga cewa shi ba zai haɗa ba, an yadda wani ya shigo ya haɗa mutane shi ya tafi tafiyansa.
Na'am malam. Mhm.
Sai kuma wannan maganan da ya yi cewa ya tafi wata unguwa, idan sababin haɗa sallah ya sa a can unguwan akwai sababin, zai bi su yi sallah.
Mm. Na'am.
Saboda baya da tabbas in ya dawo zai iya samun sallah, kuma sun yi abin da shari'a ta tabbatar.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba dole ba ne wai in kai sallah, wato inda kai sallah dole ne a haɗa a wannan gurin.
Mm. Mm.
Za ka iya kamar wannan ɗin in limamin yaƙi kuma ba yadda aka yi ko an rufe masallacin, zai iya tafiya wani masallacin da ake haɗawa in akwai sababi ya haɗa bayan ya yi magariba a nan gurin.
Mm. Na'am. Allah ya sa. Na'am.
Saboda haka amsan wannan kenan cewa in akwai sababi na haɗawa abin da ya shafi ruwan saman ana yin sa, ko akwai caɓin da an tabbatar mutane za su shiga takuruwa, saboda ƙa'idan musulunci babu takuruwa, ko duhun da ya wuce duhu na al'ada da aka sani, ta inda ba inda kake gani ba kuma haske, za ka iya faɗawa rami, za ka iya haɗuwa da komi saboda tsananin duhun da ake yi.
Allah ya saka da alheri. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Allahu akbar. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda ka waɗannan suna cikin abubuwa uzurin da za a iya cewa to za a iya haɗa sallah.
Uzurruka. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri.
Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
To malam, muna da wata wayar, bari mu amsa ta sai mu dawo mu amsa sauran tambayoyi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa. To malam yana amsawa, akwai tambayar da za a yi wa malam? Assalamu alaikum, a ba su waya su yi magana. To ina ganin la'alla masu waya ko sun aje ta. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa. To ina ganin sai a yi haƙuri a sake gwadawa, wa la'alla yanayi ya sa layin bai yi kyau da ake tsammani ba, insha Allah. Malam, bayan wannan sai tambaye shi ta biyu, tambaya ce da kuma neman shawara. Saurayi ne yake son budurwa, kuma magana ta zo magana aure rimi-rimi, yanzu ba a wuce sati 2 rage ba. To sai magabatanta suka kira shi wanda za a ba auren, sai suka da mishi cewa tana da yar matsala da ake kyautata tsammanin masu ne na aljanu.
Matsalar ita ce idan aka ɓata mata rai to za ta iya ɗaukan kwana 2 tana fushi. Amma bari mu amsa wayan nan sai mu sake dawowa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Rahmatullah malam.
Da barka da warhaka. Akwai tambaya?
Ya akwai tambaya malam.
To mu je a gurguje, bismillah.
Malam, ina da tambaya. Na yi aure da ni da matata, auren da muka yi auren soyayya ne.
Na'am.
Eh to amma tun da aka yi auren malam babu wani kwanciyar hankali gaskiya da muke samu. Ina ganin idan mun jima kenan ba mu samu matsala ba shi ne a ce an yi sati 2.
Subhanallah.
Kuma yanzu auren mu ya kai shekara 1 da wata 8 haka. Kuma har Allah ya ba mu haihuwa, mun samu yaro sunan shi Muhammad Awal.
Na'am.
Amma duk da haka ba mu samu maslaha ba. Har ya kai ga ya kawo mun zauna da matana, na tambaye ta me yasa take ba ta so ki canza, kuma ba ta so na ne sai ta gaya min. Abin da ta faɗa malam sai ta janye ta gaskiya ba ta so na. To wannan lamarin malam ya ɗore min kai sosai sosai. To mun bi wurin iyaye, wakilai, sauransu, duk abin da ya kamata ya ce an yi an sasanta, ko da an sasanta ba mu wuce kwana 3. Matsalar zai sake dawowa.
Na'am.
To na rasa ya zan yi malam, shi nake ƙoƙarin yi ma tambaya ko akwai wani shawarar da za a iya ba mu. Ko Allah zai samu maslaha.
Na'am. To insha Allah. Malam Awul Kamar, afuwan mai waya, kafin ka wuce, wasu lokuta masana halayya na cewa wani lokaci idan Allah ya ba da rabo aka samu juna biyu da wuri, auren yana watannin farko, akwai canji da suke iya samu su yan uwa mata. Ba irin wannan ba ne ya zamanto sai abin ya dan zarce ko kuma?
A'a, ba irin wannan ba ne. Duk wannan matsaloli mun wuce shi ya kai ga zuwa bayan aure kuma har an haihu yaro ban na kamar ya kai wata 9 ne yanzu haka.
Okay to.
Amma dai babu wani canji gaskiya da aka samu.
Na'am, na'am. To insha Allah.
Eh, shi ne abin da.
To insha Allah, to zaka ji ƙarin bayani, zaka ji ƙarin bayani. Yana ganin malam la'alla bari mu aje karɓan wayoyin a haka, shi ma malam Sunusi ya duba bakin marashi sai ko mu ci gaba da
Na'am.
saboda gudun kare shi mana lokaci yayi. Malam, wannan mai cewa sauran sati 2 sai aka kira shi cewa tana da matsala kuma ana ganin kamar masu ne.
Na'am.
Idan aka ɓata mata rai to za ta iya yin kwana 2 tana fushi. Sai yake ganin kawai bari ya fasa auren da kuma ɓacin rai cewa ba a faɗa mai tun da wuri ba sai da su ya ta yi nisa. Sai shi wannan abokin nasu ke ganin ya kamata a tambayi malamai a ji na shawarwari za su bayar kuma mai suka hango akan al'amarin maimakon a ci an fasa.
Alhamdulillahi, la shakka wannan ba a kyauta ba.
Na'am.
Yana cikin guraren da malamai suke ƙirga shi baya cikin giba, wato cin naman mutum ya zo bincike na abin da ya shafi aure.
Na'am.
A ha'ince shi a ɓoye wani abu. Ya kamata a san aure fa sirri ne da babu irinsa.
Gaskiya ne.
Duk abin da kuka ɓoye zai fito. Shi yasa ina jin akwai wani malami a Gombe ko malam mai hula, waye mai hula, ina ji yana wata magana.
Na'am. Na'am.
An je neman auren yar wani.
Na'am.
Sai ya faɗi halayenta, ba mutum ya kirki ba ne ya faɗa. Ya faɗi sak yar shi fa ga yadda take, ga yadda take. Shi ma wancan da ya je akan ɗansa ya neman aure ce to shi ma faɗan nashi fa.
Ka dukkan wajja ce.
Suka faɗi gaskiya.
Na'am.
Wanda wannan shine abin da asali gaskiya yake kaiwa.
Na'am.
Tunda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abdullah bin Umar, hadisin Hakim bin Hizam. Da annabin Allah ya ce albayyani bil khiyar.
Na'am malam. Mm,
Masu ciniki, kaga masu auratayya, masu komai, bil khiyar suna da zaɓi.
Na'am.
Fa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Idan suka yi gaskiya suka bayyana kowa ɓangarensa, kaga neman aure ai mu baya ake son ayi.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan mai nema ya faɗi gaskiyan halinsa, babu yaudara, babu ƙarya.
Mm. Na'am.
Ya bayyana ɓangaren mace wadda ake nema, aka yi gaskiya aka bayyana, burika lahuma fi bai'ima.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Allah sai ya sanya albarka a wannan auren.
Mm.
Fa in kadhaba wa katama muhiqat lahuma barakatu bai'ihima.
Mm. Subhan.
Idan suka ɓoye suka yi ƙarya har aka kai ga abin ko ɗaya ɓangare, to Allah zai shafe albarkan abin.
Mm. Mm.
Wanda shi ya sa annabin Allah ya sa wannan bincike na farko wanda aka je nema a gurinsu su binciki mai nema. Hadisin da ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisin Abi Hatimin al-Muzani.
Na'am.
Da annabin Allah ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fankihu.
Na'am.
Illa taf'alu, wanda sahabbai suka ce wa in kana wa in kana, qala illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun.
Na'am.
Yace idan mai neman auren ƴarku ko ƴar uwarku ko dai a ɓangaren ku ya zo, kuka yi bincike, kawai mutumin kirki ne, yana da ɗabi'u na gari, kun yadda da addininsa, to ku aurar masa kawai, kar ku binciki wani abu daban.
Na'am. Na'am.
Saboda waɗannan abubuwa zai sa duk wani abu zai ma ƴarku zai girmama ta.
Allahu akbar.
Matukan akwai ɗabi'a ta gari. In ya mallaki duniya gaba ɗaya ya rasa waɗannan, to wallahi kuka aurar masa, wallahi wulakanci zai biyo baya.
Subhanallah.
Amma in yana da ɗabi'u na gari, yana da addini, zai girmama ƴarku. Ya san mutunci da girmamawa da hakkin da yake a kansa.
Na'am.
Kaga ba zai yiwu a cimma waɗannan ba sai bayan bincike.
Gaskiya ne.
Cewa kun gama bincikenku. Wanda kuma ake bincike a gurin su amana ne su faɗe shi. A ɗan yana shaye-shaye, ku faɗa. Ɗan yana ɗan taɓa ɗauke-ɗauke, ku faɗa.
Na'am.
Ɗan yana kaza, yana ɗan wasa.
Ko hakan zai sa a fasa auren, ƙara a faɗan ya. Na'am.
Ai shine muka ce sadaka wa bayyana, su suka yadda, nan ma suka bayyana suka yadda, buri kalanwa. Wancan labarin da nake bayarwa, aka yi auren kuma ta sanadiyar haka Allah ya shirya su, suka zama mutanen kirki.
Suka shiru. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
A nan saboda haka su sun yi ha'inci, wanda yana ɗaya cikin matsalolin da ake fuskanta yau, aljani su buke wacan nan su saboda rashin riko da addini da yanayin ƙa'idodin da addini ake bayarwa ba a kulawa da su.
Malami, sai in ga ita wannan nata iyayen da dama dama ba su bari an kai ga ba sai da aka je ta rikice aka bugo waya ana tambayan ya ake ba. Kasan malam, akwai wanda abin ya yi munin da wani lokaci ma sai an zauna zaman auren, wasu abubuwan sun faru, to tukunna sai a dinga tambaya, sai a ce wallahi ya haƙuri an manta ko wani abu dai, something like this.
I eh haka suke fitowa. Gaskiya ne. To gaskiya duk wata akwai yauwa.
Na malam, duk da haka wannan akwai kuskure a cikin da haka, tunda sun bari sai saura sati 2. Na'am.
Shi yasa annabin Allah ya hana in matuƙar mutum ya zo kar ku bari soyayya ya shiga tukunna. Shi yasa hadisin da ya tabbata a sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullah ibn Abbas, da annabin Allah ya ce ban ga magani ga masoya ba sai aure.
Na'am.
Saboda idan da ba irin wannan ba, saboda shi yanzu wannan abokinsa da ya ba sa labari, ya ba shi shawara lallai ne, amma duk lokacin da ya ji baya son ta, wallahi in ya aure ta, wallahi wulakanci zai mata. Don shi yasa annabin Allah yake cewa sahabi in ya nemi aure zai ce ka ganta, saboda duk abin da baka gina son sa a zuciyarka ba, duk addininta, wallahi zaka iya tauye mata hakkinta, saboda akwai abin da ya riga ya zauna a zuciyarka na baka son ta.
Subhanallah. Na'am.
Shi yasa annabin Allah ai ya ce idza nazarta ilaiha sarratka. Saboda me? Ɗabi'unta, shiganta, yanayinta, kaga sak abin da kake so. Shi yasa aka ce da annabin Allah ya ce alaika bi zati din, ka nemi mai addini, amma akwai plus.
Ƙwarai.
Wannan plus ɗin ya rage kai a gurinka ka nemi menene zaka haɗa saboda ya zama na yayi macin da addinin irin test ɗinka.
Na'am.
Test ɗina da naka Malam Umar ba ɗaya ba ne misali.
Ba ɗaya ba ne, gaskiya ne.
Saboda haka a nan a wajen auratayya sai dai ka zama mai shawara. Shi yasa hadisin ya tabbata asalin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha ya zo a Sahih Muslim, kissan Fatima lokacin da aka sake ta, mijinta ya sake ta saki uku.
Na'am.
Annabin Allah ya ce in kin gama idda ki faɗa mani. To tana gamawa Muawiya ya kawo hari da Abu Jaham ya kawo hari yana buƙata. Sai ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce to ga Muawiya ya shigo bin Abi Sufyan, ga Abu Jaham ya kawo hari.
Na'am.
Sai annabi Allah ya ce to bari in gaya miki, Muawiya talaka ne, ba zai iya riƙe ki ba.
Na'am.
Wanda shine gaskiya.
Allahu akbar.
Abokinka ne, ka san kawai hayaniya ne, bai da sana'a, ba zai iya riƙe mace ba.
Na'am. In an tambayi mutum kawai faɗi gaskiya ya je zance da su.
Kila aron kayanka yake karɓa ya je ne.
Da yana faruwa ai, ga yin nan ba nesa suke da mu ba, duk gasu nan da kusa kusa ai.
So kaga annabin Allah kai tsaye ba wai suka ba aibu ba ne.
Na'am.
Ya faɗi Muawiya talaka ne, su'ulukun la mala lahu.
Na'am. Mm. Na'am.
Ce Abu Jaham la yada'u al'asa an atiqihi, a wata riwayan cewa darrabun lin nisa'i.
Mhm. Mm.
Abu Jaham baya sauke sanda akan kafaɗarsa, wadda riwayar ta fassara cewa mai dukan mata ne ɗabi'arsa.
Mm. Mm. Mm.
Ka san ya taɓa zama makwabcinka ne ko ya auri wata taka, ka san yadda suke, akwai shi da dukan, wanda ba ɗabi'a ce ta gari ba.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka ina baki shawara, ga Usama, ki aure shi.
Allahu sallallahu alaihi wasallam. Na sarki.
Ita kuma ta ce Usama dai gashi bakin fata kaza kaza.
Na'am.
Ina baki shawara.
Na'am.
Ta ce da ta karɓi shawaran annabin Allah, ta ce sai da ta dinga wato alfahari, ta ce da ta yi da na sani ba ta yi aure Usama ba.
Da ba ta aure Usama ba. Mm.
Saboda haka a nan abin da ya shafi aure so shine jigo.
Na'am.
Saboda haka abin da nake faɗa a nan, na ɗaya iyaye sun yi kuskure.
Mm.
Shi kuma irin wannan ya kamata tun da ana jin irin waɗannan mutum ya tambaya gaskiya.
Mm.
Shin ‘yarka tana da wani lalura na wani rashin lafiya da aka san take da shi?
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda irin waɗannan al'amura za su zo, kai ita bata ji daɗin aure ba, kai baka ji daɗin aure ba, danginsa ba su ji daɗin aure ba.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka abin da tun da ba yi aure ba, wallahi yana da zaɓi.
Mm. Na'am malam.
Ya ce shi saboda so ya riga ya fita masa, in ku aka tilasta masa ya aure ta, wallahi ba za a ji daɗi ba, za a ji tuwa.
Mm. To za a ga abin da ba a so. Subhanallah, subhanallah.
Sai dai idan shi ya yadda da haka, a gaya masa tun farko, to ‘yarmu ga yadda take, ga yadda take, ce na karɓe ta a haka, to tabbas za a yi zaman lafiya.
Mm. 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 Na'am.
Saboda duk abin da ya gane ce ai ni na ce ina so.
Ƙwarai.
Saboda haka zai share, zai yi ƙoƙari ya yi duk abin da zai yi na ganin an magance wannan al'amari.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma tun a lokacin shi kansa idan suka masa bayani zai yi ta binciken waɗanda suke masana akan al'amarin a saman mata mafita.
Mm. Musamman ta magani, na'am.
Wannan shi ne.
Malam, lokaci su kansu 'yan matan sukan faɗa, sai dai kawai ina ganin shi abin ba dai sa'a, wani lokaci sukan faɗi cewa to ina da matsala kaza kaza, ko an faɗa ma a gida da dai sauransu.
Yawwa,
Amma dai na'am, na'am.
yawwa, to wannan duk yana daga cikin amfanin khitba ɗin kenan, neman auren duk irin waɗannan su ne.
Mm. Na'am. Mm. Ina saka da alheri, na'am.
Shi yasa aka gina a nemi aure.
Mm. Na'am.
Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, hadisin Aisha, hadisin Muslim, Uqbah ibn Amir, duk waɗannan suka bayyana yani a nemi aure, kar a nema akan neman wani.
Mm. Mm. Mm.
Duk waɗannan don a san me yake tafiya, duk waɗannan bayanai a yi bincike duka, saboda kar a shiga abin da daga baya za a yi nadamarsa.
Nan a ɗan sassan. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Ina ganin mana akwai tambayoyi guda biyu da za su zama bashi idan Allah ya kai mana rai ko gobe sai a rama wa masu mai tambaya akan jinin bikinta ya wuce 40, har ake cewa tana iya tambaya ta ji danginta, wala Allah mahaifiya ko yaya yaya nasu yake yi.
Mm. Mm.
Sai wanda kuma auren yanzu an shekara da watanni har an samu rabon ɗa, amma dai kamar ta nuna ba ta so.
Mm.
A nan mun ji shawara idan namiji ya nuna bai so, to kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu ji wa'annan ɗin Allah ya yarda.
Mm. Insha Allah.
Ba masu kallo, abin da ya rage sai dai mun da tabarmar shirin Bahaushe ce laifin daɗi karewa. A madadin shi Dr. Shu'aibu Abubakar Idris wanda ya amsa tambayoyin ku na yau, sai abokan aiki da suka hada da Muhammad Sunusi da ke jagorantar ɗaukan hoto, da su Zakariya Thani da kuma Abdullahi Umar, sai Najib Gabari da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da ke kula da shafukanmu na sada zumunta da ma nuna muku wannan shirin kai tsaye yanzu haka a shafin mu na Facebook, sai Umar Tahir da kuma Uthman Muhammad Alhassan da Ahmad Ishaq, sai Ammar Muhammad Suleiman, inda dukkan suke ba da gudunmawa a cikin shirin. Ni na kuma gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku tara a shiri na fatawa na gaba domin jin amsoshin wasu daga cikin tambayoyin. Kullum abin da muke faɗa, in dai kana sauraron wannan shiri ko da kai baka buga kayi tambayar ka ba, to muna sa ran zaka karu wajen amsa tambayar wani, sai kuma a yi da ikhlasi kamar ana neman ilimi ne, domin Allah ya sanya albarka da kuma ba da lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske